Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Angelina Jolie ta shaida BBC cewa tsarin taimakawa 'yan gudun hijira a duniya ya sukurkuce, kuma ya kamata ƙasashe su taimaka. Wasu 'yan gudun hijirar Siriya sun samu mafaka a Ghana, kuma sun ce 'yan ƙasar na karrama su matuƙa. Akwai kuma rahoto akan wani sabon shiri a Uganda na samarwa yara littattafai a ɗakunan karatu irin na tafi da gidanka. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu matsalar 'yanci rani ta zama ruwan dare gama duniya, kuma ta su zuwa ƙasashensu na asali ba zai warware matsalar ba. Hukumar ta ce wajibi ne ƙarin ƙasashe su taimaka. Wakiliyar musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniyar akan batun 'yan gudun hijirar, Angelina Jolie Pitt, ta yi wa BBC ƙarin bayani akan yadda tsarin taimakawa 'yan gudun hijirar ya sukurkuce.
I think all countries that have the ability to help should help. And I think countries that have had a hand in a conflict at one stage or another should, of course, keep their eye on the ball where they played a part and do what it is they can.
Ina jin dukkanin ƙasashen da ke da ƙarfin iya taimakawa ya kamata su taimaka. Kuma ina jin ƙasashen da ke da hannu a rikicin ta kowane hali ya kamata su sa idanu akan matsalar. Inda suka taka rawa, su yi abin da za su iya yi.
There's also argument that sometimes you want less involvement from those same people.
Haka kuma akwai batun cewar wani lokaci ana buƙatar tsoma baki ƙalilan daga gare su.
Libya, of course, is a country of great concern because it has gotten to a state where it is quite lawless, and the traffickers and when we see the boats and the migrants on the boats, a lot of people are benefiting financially from that, and many from Libya.
Babu shakka Libya ƙasa ce da ke tattare da babbar damuwa saboda babu doka da oda cikinta, kuma akwai masu fataucin jama'a. Za ka iya ganin kwale-kwale da yawa da kuma 'yan gudun hijira akan kwale-kwalen. Mutane da yawa na amfana ta hanyar samun kuɗi daga wannan harka, da dama kuma daga Libya. Ina jin abu ɗaya da za a ƙara mayar da hankali a kai shine nemowa da kuma hukunta masu alhakin waɗannan laifuka.
I think one thing that can be focused on more is accountability for these crimes.
To yayin da galibin ƙasashen Turai inda matsalar ta 'yanci rani ta yi kamari suka hana 'yan gudun hijirar Siriya shiga ƙasashensu. Yanzu wasu daga cikinsu sun fara neman mafaka a yammacin Afirka. BBC ta leƙa wani gida da wasu 'yan Siriyar ke zaune a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, don ganin yadda suke rayuwarsu. Gade Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
Neman mafaka a wata ƙasa mai nisan gaske, Basel Hotet da iyalansa sun tsere zuwa Ghana daga Damascus a farko-farkon rikicin Siriya a shekara ta 2011. Sun biya masu safarar mutane domin sauƙaƙa ma tafiyar tasu ta teku zuwa duk wata ƙasa a Turai.
They help us much.
To amma sai masu fasa ƙaurin suka silale da kuɗinsu.
But what we can, you understand, not help us, but what we can, Rafa, you can help us.
Bayan ƙoƙarin zama a ƙasashe uku na Afirka, daga ƙarshe ya yanke shawarar zama a Ghana, inda suka ga cewar suna da kariya. Shekaru 4 kenan, kuma har yanzu a fili za ka iya ganin farin cikinsa game da karamcin da mutane suka nuna masa a nan.
It's not easy.
Babu sauƙi.
The people know you from
A lokacin da mutane suka san cewar kai ɗan Siriya ne, sukan so su taimaka.
just like one from the church, Action Church, that's Papa William.
Wani mutum na ƙungiyar agaji ta Action Church ya taimaka mana, yana aiko da abinci, yana aiko da madara, yana aiko da kuɗi ga iyalanmu.
Also, he sends what he can. He sends the food, he sends the milk, he sends the money for us, my family.
Matarsa Rana Yusuf na tafiyar da wani ƙaramin gidan cin abinci.
The business not bad, sometimes good, sometimes no.
Harkar babu laifi, wata sa'a da armashi, wata sa'a kuma sai hamdala, amma ba zan bari ba, saboda dole ne in taimaka wa 'ya'yana da kuma mijina, don haka dole ne na ci gaba.
But I cannot stop because I must take care for my baby, for my family, make something for me, because I have children and my husband. Must continue.
Ma'auratan suna matuƙar godiya ga mutanen Ghana.
This country, I cannot do, give her nothing.
Wannan ƙasa ta yi mun komai, ba abin da zan rama mata da shi, ban da abin da zan saka mata da shi.
He give me too much. But I don't know what I give. It's very easy to give them name for life because you don't forget.
Abu ne mai sauƙi a ba su sunaye saboda ba za su manta da wannan ƙasa ba.
Kamar dai yadda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Ghana ta ce, akwai 'yan gudun hijirar Siriya fiye da 100 da suka haɗa iyalai 59 a Ghana. Gwamnatin Ghana ba ta tallafa musu kai tsaye, kuma babu 'yan Siriyan da yawa da ke zuwa can.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka da sauran manyan ƙasashe sun ce a shirye suke su samar wa sabuwar gwamnatin haɗin kan ƙasa a Libya da makamai domin su tunkari mayaƙan ƙungiyar IS. Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya ce ƙasashen za su goyi bayan Libyar wajen neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta cire mata takunkumin sayan makamai da ta saka mata. Wata kotu a Sweden ta yanke wa wani ɗan Rwanda hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same shi da hannu a kisan ƙare dangin da aka yi a ƙasar. An ce Claver Berinkindi ya yi shugabanci ba a hukumance ba a lokacin kisan 1994. Wannan ne dai karo na biyu da wata kotu a Sweden ɗin Ta yanke irin wannan hukunci akan wani ɗan Rwanda bisa hannu a kisan ƙare dangi. 'Yan sanda a Kenya sun harba hayaki mai sa kwalla akan masu zanga-zanga waɗanda ke nuna adawa da hukumar zaɓen ƙasar. Madugun 'yan adawan ƙasar Raila Odinga ya ce zaɓen da za a yi a baɗi a ƙasar ba zai kasance mai adalci ba idan mutanen da ke shugabantar hukumar zaɓen suka ci gaba da zama a mukamansu. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce za a iya kawar da cutar polio daga Pakistan nan da 'yan watanni masu zuwa. Hukumar ta ce a bana yara 'yan kalilan ne kawai aka ba da rahoton sun kamu da cutar a ƙasar da kuma Afghanistan mai maƙwabtaka. Yunkurin kawar da cutar ta polio dai a ƙasashen biyu yana fuskantar adawa daga masu fafutuka. To ko ta yaya ya kamata a saka wa jama'a sha'awar karatun littattafai a zukatansu? Wannan ba ƙaramin aiki ba ne a ƙasa irin Uganda, inda farashin littafi guda zai iya kai albashin mako guda na ma'aikata da dama. Sai dai yanzu wani sabon shiri na ɗakin karatu irin na tafi da gidanka na neman kawo sauyi a wannan fanni. Ga rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Wannan ba ɗakin karatu ne da aka saba da shi ba. A cikin jakar littattafan karatu ne na mako guda. Manufar ita ce baiwa 'yan Uganda damar karatu domin nishaɗi. Iyalan Beverly Nambozo na cikin shirin. 'Ya'yanta mata sun shiga tsarin ɗakin karatun tafi da gidanka na ƙananan yara da aka wa laƙabi da Mala'ika. Ita da mai gidanta burinsu shine samarwa 'ya'yansu makoma ta gari.
Samun yara suna karanta irin waɗannan littattafan fasahar, za ka ga yadda suke ƙara fahimtar lamuran da suka shafi rayuwarsu da muhallinsu da inganta sanin kalmomi da kuma samun ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciya.
Having these creative books with children reading, you just see how they're learning more about themselves, about their environment, improving on their vocabulary and becoming confident as well.
A nan ne aka faro shirin baki ɗaya a wani ɗaki na Rosie Sambatiya. Ta yi amfani da 'yan kuɗin da ta tara wajen fara shirin ɗakin karatun fiye da shekara ɗaya da ta wuce. Wasu littattafan kuma ta same su ne gudunmawa. Yara kusan 40 suka shiga shirin kawo yanzu. A kan dala 30 a shekara suna samun damar amfani da littattafai fiye da 100.
Because I'm passionate about reading.
Ina sha'awar karatu ƙwarai. Na fahimci cewa yana da wahala na iya saya wa 'ya'yan 'yan uwana littattafai.
I realized that it's difficult to afford storybooks for my nieces and nephews.
Shi ya sa mai yiwuwa na ga ba ni kaɗai ce ke fama da wannan ba. Sai na yi tunanin me zai sa ba za mu samu wannan abu da za a iya samu cikin sauƙi ba.
That is why I'm like, maybe I'm not the only one who's struggling with this. How?
'Yan Uganda da dama da ke son karatu sun dogara ne ga shagunan sayar da littattafai. Wannan shagon littattafan yana rukunin manyan kantuna ne. Kuma ga ƙasar da bata da arziki sosai, mutane da dama a nan ba za su iya sayan littattafai ba. Ƙwararru dai na ganin cewa akwai buƙatar samun littattafai da kuma ɗakunan karatu domin karatun ya zama mai armashi kuma abin sha'awa ga jama'a har tsawon rayuwa.
What is under the sheet? Said Crane.
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan nan na Manchester United mai shekaru 18 Marcus Rashford ya samu shiga tawagar 'yan wasan Ingila da za su fafata a gasar cin kofin ƙasashen Turai ta bana. Rashford ya samu shiga cikin sahun farko na 'yan wasan da ke bugawa club ɗin na Manchester United a tsakiyar kakar wasanni, amma nan da nan ya zama tauraro, ya ci ƙwallaye bakwai a wasanni 16 da ya buga. Wani ɗan Saliyo masoyin Manchester United wanda ya zo kallon wasan ƙarshe na kulob ɗin a gasar Premier, amma aka ɗage wasan saboda dalilan tsaro, yanzu zai halarci har wasan ƙarshe na gasar FA. Moses ya shiga wani hali ne bayan ya taso daga Saliyan domin kallon wasan na jiya, amma aka soke shi. Yanzu dai wata ƙungiyar masoya Manchester United ɗin ta yi tayin ɗaukan nauyin Moses ɗin, har ma za ta biya mishi kuɗin tikitin jirgi na komawa gida. To da ƙarshe kuma ga waɗannan hotuna na yadda masoya bayan wato masoya club ɗin Leicester City su fiye da 10,000 suka fito kan titunan birnin domin kallon faretin da club ɗin ya yi bayan nasarar lashe gasar Premier. 'Yan wasan cikin wata motar safa marasu rufi sun nuna wa mazauna birnin kofin da suka ɗauka. Manaja Claudio Ranieri ya ce biki ne na musamman tare da yin godiya ga magoya bayan club ɗin. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.